Our operations in the last one week resulted in 50 neutralized terrorists, while 114 of them were arrested.
Daraktan cibiyar samar da bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ke bayanin cewar sojojin ƙasar a cikin mako ɗaya da ya gabata sun hallaka kimanin 'yan ta'adda guda 50 tare da cafke ƙarin wasu guda 114, kana aka kuɓutar da wasu mutane guda 49 da aka yi garkuwa da su. Manjo General Buba ya kuma nuna mana wani faifan bidiyo mai tada hankali inda 'yan ƙungiyar IPOB da kuma ɓangaren soja na ESN da ke rajin ɓallewa daga Najeriya ke halakawa tare kuma da cin nama mutane a jihar Imo.
Now, this forest is named Aku in Okigwe Local Government Area of Imo State.
Wannan daji sunansa Aku da ke karamar hukumar Okigwe a jihar Imo. Sojojinmu sun far masa, kwamandan rundunarmu da kansa ya jagoranci wannan farmaki. Wannan wuri da kuke gani nan ne inda 'yan ƙungiyar IPOB da kuma ɓangaren reshensu na soji wato ESN ke amfani da shi a matsayin tudun mun tsira. Kun ga dai akwatin gawa da ke alamta wuri ne na yin tsafi. Akwai fayafayan bidiyo da dama da ba za mu iya nuna muku ba saboda tsananin tashin hankali da ke cikinsu, inda suke kashe mutane su kuma gasa naman su cinye, sannan su rataye kawunan mutanen. Kun ga dai kwarangol ɗin kawunan mutane a ƙasa a barbaje. Akwai bidiyon da za ku ga inda ake daddatsa ɗan adam gunduwa-gunduwa, amma duk mun yi maganin su, mun rugurguza wannan wurin. General Buba ya yi ƙarin haske akan irin aikin da suka yi a yankin Niger Delta.
Troops in the Niger Delta area.
Dakarunmu a yankin Niger Delta sun gano tare da wargaza ramukan da ake adana ɗanyen mai na sata guda 54 da jiragen ruwa samfarin kwale-kwale guda 66 da tankoki guda 134 da ake ɓoye man sata a ciki. Kana mun rugurguje haramtattun matatun mai guda 53. Sojojin kazalika sun kwato ɗanyen man fetur kimanin lita kusan miliyan 1 da 'yan tsagerun suka sace. Tuni dai babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa, ya sha alwashin dakarun ƙasar za su ci gaba da aiki tukuru.
In ka ga wani abu da bai kamata ba ake yi ko cikin sojojinmu ko 'yan ta'adda ko suwaye, kada ka yi shiru, ka yi magana yadda za a ɗauki mataki. Mun kuma tabbatar ma jama'a cewa za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu tabbatar cewa an kawo zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Yanzu haka dai ta kai tankunan yaƙi zuwa kan iyakokin Gazan. Ana sa ran dakaranta za su shiga yankin na Falasɗinawa domin kai farmaki akan wuraren da mayaƙan Hamas ke riƙe da su, a matsayin mayar da martani kan kisan wasu 'yan Isra'ila da suka yi ranar Asabar. A cikin wata sanarwa da ta fitar bayan shafe dare na shida ana kai har-hare ta sama, rundunar sojan Isra'ilar ta ce a cikin kwanaki masu zuwa za ta ci gaba da aiki sosai a birnin na Gaza. Ta ce mayaƙan Hamas na nan ɓoye a ramukan ƙarƙashin ƙasa. Wani jami'in Hamas ya bayyana wannan al'amari a matsayin farfaganda, yana kira ga Falasɗinawa su yi zaman su.
UN staff in Gaza said Israeli military liaison delivered the warning.
Wakiliyar BBC ta ce ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza sun ce jami'an haɗin gwiwa na sojojin Isra'ila ne suka kai musu saƙon gargaɗin tun da farko cikin daren da ya gabata, kuma ya shafi kowa da kowa. Kimanin Falasɗinawa sama da 400,000 ne suka tsere wa gidajensu sakamakon hare-haren da Isra'ilar ke ci gaba da kaiwa a Gazan. Bakin hayaki ne ya turnike sararin samaniyar birnin da aka shafe kwanaki 2 cir cikin duhu sakamakon yanke musu wuta da ruwa da abinci da man fetur da Isra'ilar ta yi. Jami'an kiwon lafiya na Falasɗinawa sun ce akalla mutane 45 ne suka mutu a lokacin da wani hari ta sama ya ritsa da wani rukunin gidaje a gundumar Jabaliya.
The Israeli energy minister said there would be no supplies until Israel's
Wakilin BBC ya ce ministan makamashi na Isra'ila ya ce ba za a ba wa Gaza wuta ba har sai mayaƙan Hamas sun saki 'yan Isra'ila da suka kama. Majalisar Ɗinkin Duniya dai da ƙungiyar Amnesty International sun bayyana matakin na Isra'ila a matsayin aikata laifin yaƙi. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Jordan a mataki na gaba na ziyarar da yake yi mafi girma a Gabas ta Tsakiya. Mr. Blinken ya isa birnin Amman domin ganawa da Sarki Abdallah na Jordan da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas. Babbar manufarsa ita ce ya taimaka wajen ganin an kawo ƙarshen rikicin Gaza. A Isra'ila a ranar Alhamis, wato jiya kenan, Mr. Blinken ya nuna goyon bayan Amurka ga gwamnatin ƙasar.
Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da shugabar Majalisar Turan Roberta Metsola za su ziyarci Isra'ila a yau. Hukumar Tarayyar Turai ta ce shugabannin biyu za su nuna goyon bayansu ga ƙasar da kuma mutanen da harin Hamas ya ritsa da iyalinsu da kuma ganawa da shugabannin ƙasar. A halin da ake ciki dai, ana sa ran Faransa za ta ci gaba da zirga-zirgar jiragen sama da kwashe 'yan ƙasarta daga Isra'ilan. Jirgin farko, wato jirgin farko na Air France zuwa Paris a ranar Alhamis, ya mayar da tsofaffi da kuma masu rauni. Kafofin watsa labaran Amurka sun rawaito cewa an dakatar da wata yarjejeniyar dala biliyan 6 tsakanin Amurka da Iran yayin da ake ci gaba da bincike akan irin goyon bayan da ƙasar ke bawa ƙungiyar Hamas. Tawagar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cin amana ne gwamnatin Amurka ta yi watsi da wannan yarjejeniya da aka kulla a Qatar, wadda ta kai ga yin musayar fursunoni a ɓangaren, wato a ɓangarorin biyu a baya-bayan nan. An bankaɗo labarin ne daga wani taron masu ruwa da tsaki na baitulmalin Amurka. Gwamnatin Biden bata tabbatar ko musanta rahotannin ba. Gwamnatin Amurka dai tana ƙoƙarin hana Iran da ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya na ƙasashen Larabawa shiga rikicin Isra'ila da Falasɗinawa. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ziyara a Jordan da Qatar a yau ɗin nan domin ci gaba da wato ƙoƙarin ganin an sasanta ɓangaren Falasɗinawa da kuma Isra'ila. Yana dai ƙoƙari ne domin ganin cewa an tsagaita buɗe wuta. Ga fassarar rahoton James Landale.
Jami'an diplomasiya na ci gaba da tururuwa zuwa Gabas ta Tsakiya yayin da ƙasashen yamma ke kai irin wannan ziyara da nuna cewa suna tare da Isra'ila. A yau sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai ne da ziyarar. A ɓangare guda kuma, ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir ne yake tashi ziyarar domin nema wa Hamas goyon baya daga ƙasashen Iraki da Lebanon da kuma Siriya. Ziyarar Antony Blinken ce tafi ɗaukar hankali, inda ya gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas da kuma Sarki Abdallah. Ya ce babban burinsa shine hana rikicin yaɗuwa zuwa wasu sassa. Mr. Blinken zai kuma ziyarci Qatar, wadda ke da alaka da ƙungiyar Hamas. Yana fatan ƙasar za ta yi amfani da matsayinta wajen amso mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su. Hukumomi a Qatar dai sun ce sun tattauna yadda za a kashe wutar rikicin da kuma kare fararen hula.
To, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton James Landale. Hukumomi a jihar Zamfara da ke Najeriya kuwa sun yi ƙarin haske dangane da cutar mashako da ta kama kusan mutum 50 a jihar, yayin da mutum biyu suka mutu. Hukumomin dai sun ce an samu ɓullar cutar ne a ƙananan hukumomi uku, ciki har da Gusau, babban birnin jihar. Sannan suna ci gaba da gudanar da bincike tare da wayar da kan jama'a domin kaucewa kamuwa da cutar. Suleiman Bala Idris shine mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan cuta ta mashako a bayyana a jihar Zamfara, kamar yadda ita kwamishina ta lafiya bayan ta je asibiti jiha da ke Gusau cewa cutar ta bulla na mashako din da.
To, kamar mutum nawa ake hasashen cewa wannan cuta ta kama su?
58.
Akwai waɗanda suka kai ga rasuwa?
A zuwa yanzu dai babu, ba mu tantance alƙaluma rasuwa ba.
Kawo yanzu kamar wane mataki ake ɗauka game da cutar, tunda cuta ce wacce ake cewa ta za ta iya take na yaɗuwa ne a tsakanin al'umma?
Ita gwamnati a ɓangaren ta, tun bayan da aka samu labarin bullan cutar na mashako, saboda hatsarin cutar da kuma yanayin yaduwarta, sai gwamnati ta ɗauki aiki domin daƙile yaduwan cutar. A wannan kuwa mataki da aka ɗauka shine asibitocinmu an tabbatar da ɗaukan matakai na kiyayewa da kuma tsafta. Sannan ana ci gaba da wayar da kan al'umma a gidajen rediyo da unguwanni akan kiyaye tsafta, domin duk waɗannan cututtuka suna da alaƙa da yanayin yadda muke gudanar da rayukanmu. Gwamnati na ci gaba da samar da magunguna na wannan cuta domin ma yaɗuwa ta ci gaba da yaɗuwa, a iya magance ta, a iya samun ma mutane da abin da za a yi musu magani ba tare da ta ta'azzara ba.
Ƙananan hukumomi nawa aka samu ɓullar wannan cuta ta mashako?
Eh, so far yanzu wannan cuta ta ɓulla ƙananan hukumomi kamar uku ne zuwa huɗu.
To kamar baya ga wannan mataki, kamar wajen samar da maganin ita wannan cuta ta mashaƙo, akwai shi ne a ƙasa ko kwa dama nema yanzu dai gwamnati take ƙoƙarin samo shi don ganin ta rarraba shi a ƙananan hukumomin jihar?
Tun da aka samu labarin ɓullan cutar, aka samar da su masana, ma'ana likitoci, suka bayyana menene maganin ita cutar. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta gaggauta samar da wannan maganin, aka rarraba shi a asibitocin da ake da su a ƙananan hukumomin jihar Zamfara don tabbatar da an yi ma tufkan hanci.
Suleiman Bala Idris kenan, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, wani rahoton kamfanin Beacon Consulting mai yin nazari akan al'amuran tsaro a ƙasar ya nuna cewa 'yan bindiga sun halaka mutum 1,715 a sassan ƙasar daban-daban tsakanin watan Yuli da Satumban wannan shekara. Kamfanin ya kuma gano cewa cikin watan na Satumba an samu aukuwar hare-hare 580, wato 548, da suka haifar da sace mutum 344 da kuma asarar rayuka 581 a ƙananan hukumomi 234 na jihohi 36 na ƙasar, har da Abuja babban birnin ta, inda kuma jihohin Sokoto da Borno ne ke.